'Ya'yana ba wanda ba su isa zaɓe ba. Wallahi idan muka tafi haka zan hana su yin zaɓen, kuma za mu zama 'yan ta'adda a ƙasar nan. Eh, magana ta gaskiya, wannan mu ba mu abin da muka zaɓa ba shi muka zaɓa ba, shi aka wannan ɗinmu ba. Magana ta gaskiya, sabon farashin nan da aka kawo mana an zalunce mu. Kuma magana tallafi da ake cewa za a bamu, mu wannan ba shine buƙatar mu ba. A nema wa matasa aiki. Mu ba muna nan, wallahi nan gaba idan tafiyar nan ta yi tafiya fa za mu iya ɗaukar fansa idan har shi wakilan mu ba za su ɗauka ba. Magana ta domin Allah, in da har wakilan mu ba za su yi mana abin da muka tura su ba, mu ba muna da damar da za mu ɗau fansa da kanmu wallahi, dan ba fin ƙarfin mu suka yi ba. Mu duk Najeriya ba wanda ya kai mutanen Najeriya bin doka da oda, amma wallahi aka kai mu ƙarshe za mu iya ɗaukar fansa da kanmu. Shi Bola Tinubu, kuɗin da ya ba wa 'yan gwamnoni suka zaɓe shi, suka zaɓe, ba mu muka zaɓe shi ba fa, kuma ba mu zaɓe shi dan akan a gallaza mana ba. Magana ta domin Allah, ni haifaffen ƙasar nan ne kuma ɗan Najeriya ne ni. Ya kamata a yi mun abin da ya dace. Ina da 'ya'yana ba wanda ba su isa zaɓe ba. Wallahi idan muka tafi haka zan hana su yin zaɓen, kuma za mu zama 'yan ta'adda a ƙasar nan. Magana ta domin Allah. Yawwa, saboda wallahi tallahi 'ya'yana sun zama makaranta yanzu, sakamakon haka sun koma tallan awara. Ni kuma magana ta domin Allah, ba adalci ba ne a ce 'ya'yana, ina ɗan ƙasa, 'ya'yana suna tallace tallacen nan. Su ba kuɗi suka biya suka sami ilimi ba. Bai kamata a ce mu kuma ilimi ya zama mai tsada a gare mu ba. Ya kamata a yi mana adalci in dai har ana so a samu ci gaban mu. Ni ba matashi ba ne, na fi ƙarfin matashi yanzu wallahi. Kuma na shiga siyasa tun lokacin NRC da SDP nake siyasa har yanzu. A yanzu haka akwai rigar 'yan siyasa a jikina. Ni kira na ga gwamnati kawai shine ta sassauta mana wannan abun da take yi. Kuma ya kamata tsadar farashin nan da muke ba wani abu ba ne ya jawo, tsadar mai ce. In ba dan mai ba, wallahi tallahi ba za mu shiga wannan yanayin da muke ciki ba. Mai ne ya sa mu wannan tsadar, kuma duk da sakakin su ne, saboda ba mu da wakilci na gari, kuma 'yan arewan mu su suke zaluntar mu wallahi.
Wannan sabon farashin man fetur ɗin ya razana mu sosai, domin a dama muna fama da fasinja, muna ƙara ₦50 ce ake ƙara mana ₦100. A hakan ma wasu suna ƙorafi, wasu suna cewa a taimaka musu. Muna zuwa mu zuba mai na ₦4,000, za ka yi ₦7,000, balas bai fita ba mai ya ƙare. Gashi yanzu magana ake sai ka sa ₦6,000 da wani abu. Da muna cika tanki ₦1,800, muna ƙorafi a hakan ma da fasinja, amma yanzu gashi kullum abu ƙara hawa yake yi. Gaskiya mu dai wannan rayuwar ta yi mana tsauri da yawa.
Tun da shugaban ƙasa har yanzu bai naɗa ministoci ba, ya tsaya ya yi nazari tukunna, ya samu wanda suke masu tsoron Allah ya naɗa. Idan ya naɗa irin wanda wancan matafiyin ya tafi ya naɗa su, to gidan jiya za a koma a haura gidan jiya.
Muka fito muka ga cinkoso a gidan man, gashi ana ta raɗe sauran gidajen man duk sun rufe, wasu kuma an ce sun ƙara zuwa 600 da wani abu. Dai rayuwar dole ta zama da tsada da yawa, saboda a hakan ma wannan farashin bai gama landin a jikin mutane an saba da shi ba, a ce kuma an zo an ƙara ƙara abin da gaskiya kamar babu akwai wahalarwa gaskiya sosai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sannan muna kira da shugabanni da su tausaya mana. Magana ta domin Allah, muna wani hali, a rage mana kuɗin man nan yayi yawa. Mu masu harkar sufuri, wallahi gidajen mai muke yi wa aiki kawai.
Neman sassauci ne a gurin Allah, dan ba wajen wani ba, dan a wajen shugabanni ne babu, amma a wajen Allah muna nan muna ta nema ba dare ba rana. Yawwa, wannan shine, ba wajen wani mutum da za mu nemi sakamako sai Allah.
Amma yanzu kam gaskiya abin da zan ɓoye maka ba, gwamnatin Najeriya sun cuce talakokin Najeriya. Duk mu zaɓe su, ba duk mu zaɓe su don su musguna mana ba ne. Mun zaɓe musu mu samu adalci ne, mun zaɓe su kuma mu samu kyautatawa ne daga gare su. Amma kuma ba sun mun zaɓe su su musguna mana, ta me za mu yi musu? Yanzu ni yanzu misali ina karɓar ₦55,000 a salary, nawa zan sa mai, nawa zan ci abinci ma iyalina? ‘Ya'yana nawa? ‘Ya'yana biyar. ₦55,000 me zai yi? Kuma ba wanda ya ba mu kuɗin mota tafi wurin aiki, dole dole suke son mu je wurin aiki. Yanzu an kara mai ₦620, nawa zan sa mai zuwa ₦620 in sha in tafi wurin aiki a wata ɗaya? To me za mu yi mu ce musu? Duk abin da sun ga dama su yi. In sun ga dama su ce ma kar ba za su ba mu mai ma ba. In sun ga dama ma Najeriya ma su kashe 'yan Najeriya ma gaba ɗaya. Yes now. In sun ga dama su kashe 'yan Najeriya, to me za mu ce musu? Ai mun zaɓe su ne ba don wani abu ne, ai don su kyautata mana a rayuwarmu ne, ko ba ka ba? Amma ga abin da ya faru yanzu.
Shugabanni, ku tuna kana kai wata rana za a wayi gari babu kai, wani ne. Don haka muna fatan a sauƙaƙawa al'umma saboda a samu sauƙin rayuwa. Allah ya sauƙaƙa mana.
To in ka duba yanayin halin da ƙasa take ciki tun kafin wannan gwamnati, ga gwamnati ta kusa wata 2 aƙalla, har yanzu dai abubuwa sun tsaya cak.
Saboda wahalhalu da ake ciki, kuma ga wahala yanzu ma wata sabuwa ta ƙara shigowa. Muna kokenmu ga gwamnati akan su duba lamarin nan gaskiya, a shiga cikin lamarin yadda ya kamata.